Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ga waɗanda suke sabon zuwa da kuma waɗanda ba su yi subscribe ba, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A yau insha Allahu darasin da za mu yi akan wasu abubuwa guda biyu ne wanda ba kowa ne ya san su ba a Facebook Lite, ko kuma in mutum ma ya san su to bai san ya suke ba kuma ya zai yi amfani da su a Facebook Lite. Kamar da yadda kuka sani, a Facebook Lite akan sami labarai da abubuwa da dama waɗanda suke a Facebook Lite, wanda mutum yakan ga labaran nan kuma yana so ya yi amfani da su ko ya ajiye sai wani lokacin zai karanta ko ya amfani da shi, so kuma sai bai samu dama ba, ya kasa yadda zai ya adana wannan abin da ya gani har sai ya har abin ya wuce, kuma shi yana so ya gani amma kuma ya kasa samun lokacin, ba shi da lokacin da zai gani a wannan lokaci, hakan sai ya sa ya kasa. Wato dai abin da muke nufi, yadda za ku yi saving na dukkanin wani labari da kuka ga, domin idan kun lura a Facebook ba su ba da damar da aka yi copy na wani rubutu, musamman Facebook Lite. In kana so ka yi copy, dai ka je ta Opera ka yi copy. So amma idan ta Facebook Lite ne, akwai hanyar da za ka bi domin ka adana wannan abin naka. Duk lokacin da ka tashi ya ka zo ka karanta shi. Idan kan haka wani lokacin kana cikin amfani da Facebook ɗinka sai ka ci karo da wani labari wanda ka ga ya kwanta ma, kana so ka karanta wannan labari amma kuma sai ga baka samu dama ba sakamakon baka da wannan lokaci a wannan wuri, sai ka bar labarin ya wuce, kana ji kana gani sai dai ka hakura. So idan wannan ta faru daga yanzu matsalar ta kau, domin kuwa za ka iya saving ɗinsa ka adana shi ta yadda da zarar ka zo sai dai ka yi amfani da shi. Hanya na biyu kuma shine yadda za ka zama da Facebook naka da ka canja mar kala, musamman kamar yadda kowa sani a cikin Facebook fari ne kamar yadda nan yake haka, fari za ku gan shi cikinsa. To amma yanzu za ka iya zama da shi dark kamar yadda a baya akwai a Twitter, su WhatsApp su ne duk akwai su, Instagram duk akwai su. So shi ma Facebook sun fidda sabon salo Facebook Lite wanda za ka iya mayar da shi dark, wanda zai koma duhu kenan. Kun ga zai kare ma ko da lafiyar idon ka kan hasken ya dinga buga idon ka, amma idan dark ne abin zai zo da sauƙi. Saboda haka yanzu mu je Facebook Lite ɗin. Da farko ka je Facebook Lite ka buɗe shi kamar haka misali. Bayan ka buɗe sai ka jira shi ya buɗe. To yanzu kamar yadda kuka sani haka Facebook Lite yake, gashi nan muna ganin sa. Wannan shine Facebook Lite. To yanzu misali in mun ga wani abin da muke so za mu ga haka nan su ne rubututtuka da muke so ko wani abin. Wannan misali shine wannan rubutu ne misali da muke so mu yi saving ɗinsa, wannan wanda wannan yayi. To da zarar mun tashi abin da za mu fara yi sai mu danna wajen nan, nan wurin kenan, wannan uku uku. Bari mu koma baya domin ku sake gani. Za mu danna wannan uku uku, ga nan wasu ɗigo guda uku, sai mu danna shi. Bayan mun danna ga inda aka rubuta save, to sai mu yi saving ɗinsa haka. Mu yi save ɗinsa. Idan mun yi save ɗinsa to ya tafi can, mun adana shi kenan. Ko da ba yanzu ba in muka dawo muka hau za mu ga wannan abin namu. Idan kuma copy na link ne muna so mu yi copy ɗinsa, so sai mu danna nan shi ma mu yi copy link haka. To shi ma mun yi copy ɗinsa ya taho clipboard. In za mu tura wani sai mu tafi musamman kamar Facebook ko WhatsApp sai mu je mu tura wani. Yanzu wannan ba ma buƙatar mu je can, za mu zo nan ne misali. In ka danne haka gashi nan ka, to duk wanda ka tura wannan zai ga wannan abin. Wasu za su ga suna samun labarai a Facebook ko wani abin sai su rasa yadda su tura wasu abokansu na WhatsApp. To idan irin haka ta faru kawai za ka yi copy ne na link ɗin kamar yadda muka yi a nan kenan. Idan ka shiga nan haka ga copy link ne, in kai copy na link sai ka je sai ka tura ma. Idan save ne kuma to sai ka yi saving ɗinsa, gashi nan mun riga da mun yi save ɗinsa. To misali kuma wannan ne, bayan wannan kuma akwai wani abin kamar wannan, shi ma wannan abin shi ma muna so mu yi, to sai mu shiga haka shi ma dai kamar da inda muka yi na farkon nan haka za mu yi, sai mu yi save ɗinsa. In save za mu yi copy link ne, haka za mu yi duk abin da muke so in mun gani, so haka za mu yi amfani da shi. To sai abu na biyu kuma shine idan za ka duba yanzu sai ka taho wannan wuri da aka yi layi layi guda uku nan, sai mu danna shi kamar haka. Bacin ka danna za ka ɗan jira shi kaɗan ya buɗe. Yawwa, to idan ya buɗe sai mu yi ƙasa haka nan, mu yi ƙasa, mu yi ƙasa, ga inda aka rubuta save nan, save gashi nan, sai mu taɓa wajen. Da zarar mun taɓa to zai kama abubuwan da muka yi save ɗinsu. Waɗannan su ne abubuwan da muka yi save ɗinsu gabaki ɗaya. Yanzu misali wannan shine wanda muka fara yi, to za ka danna kansa ne kamar haka. Yanzu gashi nan ya buɗe ma, sai ka zo karanta. Kun ga idan da ka ga abin kuma kai baka samu lokacin da za ka je ka karanta ba ko wani abin, ko kana wani abin ne sai ya gan shi, to za ka iya save ɗinsa daga baya sai ka zo ka karanta shi kuma ka karanta abin ka cikin sauƙi ba tare da wani matsala ba. Shi ma wannan kun ga idan ka taɓa shi haka gashi nan.
Copy link kuma mun nuna muku, kun ga kenan. Kun ga kenan wannan hanya za ta taimaka muku wajen da ku yi saving na abun da kuke so ku karanta, wanda daga baya sai ku zo ku karanta shi. Bayan wannan kuma sai yanda ku zama da account ɗinku dark. Yanzu kamar yadda kuke ganin haka, cikin nan gashi nan fari ne, kuna ganin sa. To akwai yanda ku zama da shi dark, shine ruwan duhu kenan. Shi ma ba wani wahala bane, su Facebook Lite ne sun samar da shi. Idan naka bai zo da shi ba, kai update ɗinsa, kai ko baka update ɗinsa ba, in ka duba a ciki za ka gani. To inda aka zama da Facebook naka dark shine sai ka taɓa wajen nan wurin layi layin guda uku, sai ka taɓa sa haka. Bayan ka taɓa, sai kai can ƙasa, kai can ƙasa haka, kai can ƙasa. To akwai inda aka rubuta dark mode, gashi nan. Nan wurin inda aka rubuta dark mode shine inda aka mayar da shi zuwa dark kenan. Sai ka danna kamar haka. To da zarar ka danna, gashi nan kan ka yanzu na Facebook ya koma dark. Kun ga hakan ya koma dark kenan. Idan ka dawo baya haka home ɗinka, cikin home ma kun ga gashi nan komai ya koma dark, gashi nan. Kuna gani ya koma baƙi ko kuma duhu kenan. So idan za ka cire kuma, sai mu koma wajen nan haka, sai mu sake shiga inda nan kenan, ga inda aka rubuta dark mode nan, sai mu yi haka, sai ka ɗan jira shi. Yanzu gashi nan ya dawo white mode ɗinsa. So wannan hanyoyi, wannan abubuwa guda biyu su ne abubuwan da ba kowa ne ya san da su a Facebook Lite ba. Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan darasin namu na yau. Da fatan kun ji daɗin wannan darasin. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Kuma kada ku manta ku yi sharing domin wasu su amfana. Sannan kada ku manta ku yi liking akan abubuwan da muke. Idan wannan bidiyo ya burge ku, muna buƙatar da ku yi liking, sannan ku tura wasu domin su amfana. Ƙarshen wannan darasi kenan, sai mu haɗu a darasi na gaba.